Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. To, a bidiyon yau za mu yi bayani ne akan wannan application, wato Tapwise. Wannan application yana da matuƙar amfani. Da farko dai zan nuna muku yadda za ku je a Play Store wajen downloading. Da yake ni na riga na fara amfani da shi, a haka zai zo. To, misali zai rubuta sunansa a nan kamar yadda kuke gani. A haka. Kamar yadda kuke gani, sunansa shine a nan. Da yake zan saka muku sunan wani application akan wannan bidiyon. Da zaran ka yi searching kamar haka, za ka yi download. Da yake ni na riga na yi downloading ɗinsa, zai sami open. Kamar da kuke gani, da zaran na shiga a cikinsa, wannan fuska ita ce zai fara nuna min. To, zan zo na saka sa a nan. Bayan na sa sa a nan, to misali zan je in nuna muku yadda abun ya dawo. Zan je a WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, in na taɓa a nan wajen creating, kaga yanda yake, kun ga yanda wannan application ya dawo. To, wannan application yana da matuƙar amfani. Idan kana amfani da shi, za ka iya shiga a cikinsa, wato wajen canza dukan kalan waɗannan abun naka. Kun ga kala da yawa. To, a nan da yake waɗannan na kuɗi ne, wannan nan guda huɗun su ne ba na kuɗi ba. To, misali bara na maida su a nan. Kun ga a nan rabi baƙi, wannan fari. Idan na dawo a WhatsApp, kamar yadda kuke gani, kun gansa ya dawo fari. To, wannan application yana da matuƙar amfani ga waɗanda suke amfani da shi. Kun ga yana da site-site da yawa waɗanda za ka yi, sauran ma na kuɗi ne. A cikinsa akwai yanda za ka saka sa rubutu manya ya zama ƙanana kamar yadda kake so. To, wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode.